Ina tsammani wannan bidiyo nawa na yau zai zamto ɗaya daga cikin bidiyoyina na ƙarshe da zan wallafa dangane da bayyana irin makirci da ƙaryarayi da aka ƙirƙira aka jingina zuwa ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da sunan hadisi, wanda ni ina tsammani dukkan wani mabiyin hadisi mutum guda da ke bautawa Allah tsakanin shi da Allah da gaskiya, matuƙar ya tsaya ya fahimci wannan abin da ke faruwa, to ya kamata hankalin shi ya dawo jikin shi, ya gane lallai an jima ana yaudararsa. Sannan su kuma wa'annan maluma su fahimci cewa fa lallai fa lokaci yayi da za su tara dukkan mabiyansu su zo su ba su haƙuri, su ba su haƙuri akan cutar da su da suka yi da kuma ɓata musu lokaci da suka yi a wurin karanta wa'annan takaddun da Allah bai saukar da wata hujja akan su ba. Bari mu ɗan yi waiwaye a ran tafiya, mu juya a baya don mu ƙara sauraron abin da ya kawo cece kucen.
Duk ayar da ka gani a Qur'ani, za ka rantse da Allah da babu mahalicci sai shi, haka aka sauke wa manzan Allah. To hadisi shi kuma kala biyu. Akwai hadisi mutawatir wanda ya zo mana da irin wannan hanya, amma baya da yawa. Mafi yawan hadisai ba mutawatirai ba, wato ba su zo daga mutane da yawa, daga mutane da yawa, daga mutane da yawa har zuwa gare mu ba. Da yawa daga za ka samu mutum ɗaya ya ruwaita daga mutum ɗaya ko biyu ko uku haka. To shin hadisin ahad yufidu ilma? In ka ji malaman usulul fiqh sun ce abu yufidu ilma, suna nufin al-ilma yaqini. Shin wannan abin maganar in muka gan shi za mu ce lallai lallai, wallahi tallahi, qat'an da yaqini na wancan na qat'in thubuta, haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa da hadisin ahad ne? To wannan matsala ce sananniya ƙwarai da gaske wajen duka almajiran usulul fiqh. Ba wani almajirin usulul fiqh da bai san wannan matsalar, sai dai in ba almajirin ba.
To tunda Makari ya faɗa, shi ma wancan ya musa, to sai muka binciki sauran malamai don mu tabbatar da shin magana da profesa ya faɗa, shin ya faɗe ta ne akan tushe na ilimi ko ya faɗe ta ne akan son zuciyarsa? Shin da Allah menene gaskiyar tabbacin zance akan wayannan hadisan?
Hadisai sun kasu kashi uku. Akwai hadisi sahihi, akwai hadisi hasan, akwai hadisi da'if. To dukkan waɗannan hadisan da zaka ji an ce maka hadisin sahihun ingantacce, ko a ce maka hadisi hasan mai kyau, ko a ce maka hadisi da'if, dukkan su zato ne.
Zato? Wato ana nufin babu tabbas kenan?
Dukkan su zato ne, babu tabbas.
Shin ya Shek, ko da ko a ce waɗannan hadisan sun cika kowane irin sharaɗi na tabbacin ingancin hadisin?
An samu hadisin daga adili kuma mai hadda, kuma ya ruwaito daga adili irin shi, kuma shi ma wancan adilin mai hadda, kuma ya samu sanad har ya zuwa ga Annabi, ba a samu inqida'i ba, shine hadisi sahihi. Ka gane? Waɗannan hadisan da hadisin da za a ce maka hadisin sahihun ko hasanun ko da'ifun, dukkan su zato ne, babu tabbas.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu ya kenan dukkan dubun dubatar al'umma da suke bauta ma Allah da wayannan tarin littafan hadisan, wanda suke da imanin cewa lallai ana addini da su, yanzu shi kenan wayannan mutanen suna bauta ma Allah kenan da abin da babu tabbaci a kai, da abin da ke da zato.
Dukkan su zato ne, babu tabbas.
Duk girman wayannan jigajigan littattafan addinin irin su Bukhari da Muslim, yanzu ba zan iya ɗaukar su in rantse in ce wallahi tallahi wa'annan maganganun manzon Allah ne ba.
Baka isa ka ɗauki Qur'ani ka rantse da Alƙur'ani ka ce wannan hadisin tabbas wallahi tallahi manzon Allah ya faɗe shi ba. Shakka ne.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ka faɗa wa al'umma hujjojin da ka dogara akan su na wannan maganar, ya Shek.
Waɗancan manya-manyan malaman hadisan, bari in ɗebo maka aƙalla mutum biyu. Akwai Ibn Salah, akwai Iraqiyun. To shi Iraqiyun yana daga cikin yake cewa wa fi sahihi wa da'ifi qasadu zahiri lal qada'i. Kaji ɗaya? Wa fi sahihi wa da'ifi qasadu dhann lal qada'i. Duk inda kuka ji mun ce muku hadisi wannan sahihi ne ko hasan ne ko da'ifi ne, zato ne, babu shakka.
Babu tabbas.
Babu tabbas a ciki.
Subhanallahi, subhanallahi, subhanallahi.
Babu tabbas. Bangan bangan ne kawai ake yi.
Bangan bangan kuma?
Bangan bangan ne kawai ake yi. Kuma su waɗanda suka tattara hadisin su suka faɗi wannan magana, ba wai ni ba.
Babu wani hadisi guda ɗaya da zan iya rantsuwa da Allah in ce wallahi wannan hadisin Annabi ne faɗe shi. Akan magana akwai?
To wani hadisi ne wanda zaka kawo shi ka ɗauki Ƙur'ani ka ce billahi allazi la ilaha illa huwa manzon Allah ya faɗi wannan? Shine hadisi mutawatir.
Su wannan mutawatir ɗin sun kai ko guda dubu nawa?
Hadisai waɗanda suke mutawatirai wallahi ba su wuce a irga su da yatsun hannu ba.
Bari mu gangara zuwa gurin Sheikh Bazallahi Kabara. A Sheikh, da Allah shin wa'annan hadisan kai a wurinka iya ilimin da Allah ya baka, menene tabbacin su?
Tabbas ne hadisi ba tabbas ba ne.
Kai waye kai?
Kuma ni ne Sheikhul Hadis. Taken hadisi da rawanin hadisi yake a kaina, ya kamata in faɗa mutane gaskiya.
A taƙaice wa'annan hadisan a wurinka zato ne?
Ya ce gaskiya ne abin da kuka faɗa kan cewa hadisai zato ne. Shi wanda ya faɗa kar ya zama shi ma ya faɗa ne a baban wai wani abin karatu zai fito da shi, ba wani karatu ba ne.
To amma Sheikh, kuma dai ana samun wasu maluma kamar misalin wancan professor na Kano suna musunta cewa, suna inkarin cewa wai wa'annan hadisan wai ba zato ba ne. Me zaka ce?
Amma a fagen abin da ya shafi ilimin hadisi, ɗaya da biyu ba su saba ba cewa duk wani sanadi zato ne. Sanadin da duk aka tattaka shi aka ce Annabi ya ce zato ne. Iraki alfiya mafi cinyewa kamar alfiyar ɗan Maliki a Larabci, haka alfiyar Iraki take, mutumin Bagdaza a ilimin hadisi. Ɗalibai sun fi shekara 10 suna biya ta a gabana. Alfiyar Iraki ƙanƙanin karatu ne wannan. Sahihun bizanni. In aka ce hadisi ingantacce ne, ma'ana ingantacce a zato. In an ce hasanin mai kyau ne, ma'ana mai kyau a zato. Idan aka ce da'ifun, ma'ana mai rauni a zato, da'ifun bizanni ake nufi. Saboda wanda aka ce da'ifun ɗin zai iya zama kuma shine gaskiya, saboda an mai da shi da'ifi ne a zahiri abin da aka gani, amma a wajen gaskiyar me ya faru to Allah ne masani.
Yaushe ne aka rubuta su? Yaushe ne aka fara rubuta wa'annan hadisan? Yaushe ne?
Ba a rubuta hadisi ba sai bayan ƙauran manzon Allah. Abubakar ya wuce, Umar ya wuce, Uthman ya wuce, Ali ya wuce, Hassan ya wuce, Muawiya ya wuce, Yazid ya wuce. Daular Umayya ta kusa zuwa ƙarshe, dab da kama daular Banul Abbas, lokacin Umar ɗan Abdul Aziz. Lokacin Umar ɗan Abdul Aziz aka so mu rubuta hadisi. Magana shekara 100 ake yi sannan aka so mu rubuta hadisi.
To ya suke a mizani na shari'a?
Shi kuma hadisin nan da kuke gani kowanne fa babu shaida. Kaga hadisi, akwai hadisul ahadi wanda sahabi ɗaya ne ya rawaice shi, akwai hadisi azizi wanda sahabi biyu ne ya rawaice shi, akwai hadisi mashahuri wanda daga uku ne zuwa bakwai suka rawaice shi, shi ne mashahuri ko? To su mafi yawan hadisan nan azizai ne da kuma ahadai. Inda mutum ya karanta wani littafi mai suna As-Sunna Qabla Tadwin, sunna Annabi kafin a soma rubutawa, wallahi sai an ce ma ga hadisi kana ka a taba ka da shi. Sai an ce ma ga hadisi kana cewa ka a nufe ka da shi.
To ya Sheikh, wani sahabi ne ya tattara wa'annan hadisan ma dukkan su ya ƙone su saboda irin fitinoni da suke kawowa a cikin al'umma? Wani sahabi ne wannan?
Saboda haka shi yasa Umar yake a tattaro masa da hadisan nan da yaga ana yawan cewa a ce Annabi ya ce kawai, ya ce duk a kama su, duk a kawo, ya kona, ya kona. Abdullahi dan Abbas daga baya ya ce gaskiya yawan cewa tun daga bayyanar fitintunu da an zo aka ce zantar da mu akan al'amari kaza, sai ce a'a, ai ni gaskiya na daina faɗar hadisi saboda tun daga bayyanar fitintunu to kuma ƙarerayi sun yi yawa, in ji Ibn Abbas. Daga bayyanar fitintunu na kama bakina na daina zantar da hadisi saboda ƙarerayin da ake.
To ya Sheikh, su wa'annan mutanen da suka rawaito wanda ake cewa an ji wurin wane, wane ne ya ji, wane ya ji, wane ya ji.
Su menene nagartar wa'annan mutanen? Ya aka samar da nagartar su?
Kowace hanya ce ta tsaftace ƙaryar? Wacce ce? A ce kai adali ne ko? Al'adalu man yajtanibul kaba'ira wa yattaqi fi galibi saga'ir, ba shine adali ba? To idan magana adalci kake, ba a gina wannan fagen ba sai akan siyasa. Ba a gina fagen ba sai akan siyasa. Wane ne wa da in ilimin jarhi da ta'adili? Wa na gaya muku? Imamu Zuhri shi ya sanya ilimin jarhi da ta'adili. Wane fiƙa ne, wane saduq ne, wane ma'amun ne, wane hafiz ne, wane sabatun ne, wane la ba'asa bihi ne, wane munkirul hadisi ne, wane kaza. Duk wannan sifofin da ake yaban marwaci ko a soke shi, Mallam Ibn Shahabin, Muhammad ibn Shihabin Az-Zuhri shi ya kawo su. To wannan sifofin ai ta kansu ake bi a ce waɗannan mazajen mun ware su, duk adalai ne, duk abin da suka faɗa ba za su yi ƙarya ba, gaskiya suka faɗa. Haka ne ko ba haka bane? To duk wani wanda aka ware a nan, waɗansu suka bashi shaida suka ce a gaskiya ya faɗa, to ana komawa wajen wani zai ce ai wane maƙaryaci ne. Wallahi duk wanda aka ware aka ce sahihi ne, yanzu hadisin Ikrama a Sahihul Buhari ya fi kusan na kowane tabi'i yawa, Ikrama. Amma ka ga abin da malaman jarhi suka faɗa, cewa suka yi Ikrama ƙwararren maƙaryaci ne, ko ba haka bane? Yana cikin Mizanin Itidal, Zahabi ya kawo Ikrama mugun maƙaryaci ne. Abdullahi dan Abbas har ce masa yake, dan Allah ka daina wa babana ƙarya, ya ƙware da ƙarya, da an ganshi za a ce ga maƙaryacin nan ya tu. Amma kuma yana cikin mazajen Buhari. Sannan tare da wannan hanyar da in ku kun yadda wannan mutumin kirki ne, waɗancan ɓangaren ba su yadda ba, saboda ya ruwaito abin da ya saba da siyasa ku, ko ba layi ɗaya yake ba. Wancan da suke layi ɗaya sun yabe shi, ku da baya layi ɗaya da ku kun soke shi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Siyasa ce kawai, in mutum ya yi ma ka ɗauki nashi, in bi ma ba ka zuba da nashi. Shi ya sanya ko a yau cikin wannan rayuwar sai muka samu cewa hadisan wa'incan daban, hadisan wa'incan su ma daban. Kun ji wato kuma kun saurara menene mahangar hadisai a wurin manya-manyan malaman hadisai, shine ba komai bane face zato.
Dukkan su zato ne, babu tabbas.
Tabbas ne hadisi ba tabbas bane. Ya ce gaskiya ne abin da kuka faɗa kan cewa hadisai zato ne.
Bari mu kalli Alƙur'ani sai muga shi kuma me Allah ya kira da suna zato, don ku gane cewa duk wanda ya bauta ma Allah da zato, da abin da yake zato, wallahi yayi aikin banza kuma yayi aikin wofi. Allah ma ba zai kalle shi ba, ballantana ya kalli aikin da yi. Ka ji abin da Allah ke faɗa ma a cikin Suratul An'am, sura 6, aya mai lamba 116. Allah ke cewa: Wa in tuti akthar man fil ardi yudilluka an sabilillah in yattabi'una illa adh-dhann wa in hum illa yakhrusun. Allah ke cewa wa in tuɗi akthara man fil ardi, idan ka bi yawa yawa mafi yawancin wanda ke ƙasa, mutanen da ke nan duniya, Allah ya ce yudilluka an sabilillahi, sai sun ɓadda kai daga hanyar Allah. Me sanya? Sai Allah ya ce iyattabi'una, ba komai suke bi ba illa zanna, face wa'ancan hadisan, zato kenan, eh, face zato wa'ancan hadisan. Allah ya ce wa inhum illa yakhrusuna, ba komai suke yi ba face ƙarairayi, eh, ƙarya ce kawai. Ka ƙara kuma jin irin yadda Allah yake nuna ma hatsarin bin abin da ke zato a cikin Suratul Najm, sura 53, aya mai lamba 23. Allah ke cewa: In hiya illa asma'an sammaytumuha antum wa aba'ukum ma anzala Allahu biha min sultan in yattabi'una illa adh-dhanna wa ma tahwa al-anfus ولقد جاءهم من ربهم الهدى.
Nan ma dai Allah yake cewa in yattabi'una illa dhanna, ba komai suke bi ba face zato, ma'ana wa'ancan hadisan da su da kansu tabbatar cewa lallai zato ne. Sannan Allah ce wa ma tahawal anfusu, da abin da zukatansu rayukan suka ƙawata musu. Allah kuma ya ce wala qad, kuma lallai haƙiƙa, ja'ahum, ya zo musu, min rabbihim, daga wurin ubangijinsu, alhuda, alquran, alhuda, alquran. Yanzu sai ce to ya aka gane cewa alhuda shi Qur'ani? ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. Saboda haka mu ƙara ma tafiya cikin aya ta 28 a dai cikin sura 53, suratul Najm. Allah ke cewa wama lahum bihi min ilm in yattabi'una illa adh-dhann wa inna adh-dhanna la yughni min al-haqqi shay'a فأعرض عمن تولى عن ذكرنا ولم يرد إلا الحياة الدنيا. Allah ke cewa malahum bihi min ilmin, ba su da wani ilimi dangane da shi. Mai ya sanya? Iyattabi'una illa dhanna, ba komai suke bi ba face zato, face wa'ancan hadisan zato. Sannan Allah ce wa inna dhanna, kuma lallai haƙiƙa shi fa zato, su wa'ancan hadisan, la yughni min alhaqqi shay'an, ba sa wadatar da gaskiya da komai. Maganar a ce wai hadisi shi zai zo ya fassara Qur'ani, Allah ya ce wannan magana magana banza ce. Wa inna dhanna, lallai wa'ancan hadisan, la yughni min alhaqqi shay'a, ba su amfanar Qur'ani, ba su amfanar da Alqur'ani da komai. Kai, Allah sai ya ce fa a'ridu amman tawalla, ka kauda kai daga wannan da ya juya, an zikirina, daga barin Qur'anin mu. Fa a'ridu, ka kauda kai, amman, ga wannan da tawalla, ya juya baya, an zikirina, daga barin Qur'anin mu, an zikirina, walam yurid, wannan mutumin baya son komai, illal hayatid dunya, face rayuwar duniya.